Shi yasa bari mu faɗa muku irin yaren da kuke ji. Na rantse da Allah, in da rai da lafiya, 2027 ba za mu yi Nasiru Yusuf Gawuna ba a matsayin ɗan takarar gwamna. Murtala ko Sanata Barau zami. Duk a gama ma jama'a su gama ma wahala, babu wanda ka zo ka ce ka gode, sai yaran ku za ku aiko kuna ga jagoran jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje magana.
Kada a ce fa don kun ci moriyar ganga ne shi.
Mu ba wani mun ci moriyar ganga, mun gama. Da aka gama yaƙin neman zaɓe, duk 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓe wa aka kirawo aka ba ₦10? A ƙa'idar kuma kuɗin ragowar yaƙin neman zaɓe fito da su ake. Wa aka tura wa su kuma ina aka kai su? Shine abin tambayar. Idan an ajiye su ne 2027, to Nasiru Gawuna sai dai tafi takarar ciyama, takarar ƙaramar hukuma, saboda ƙaramar hukuma daga gani bai gama har yanzu gyaran ƙaramar hukumarsa ba, ballantana ya taho waje.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko muna kira ga Nasiru Yusuf Gawuna, ka aiko da saƙo kuma mun karɓi saƙo. Inda duk sanda aka ce an aiko da saƙo sau ɗaya, sau biyu, aka kuma ƙin jin shi shugaban gida ya ƙi magana, to dole saƙon saƙon shi ne. To Nasiru Yusuf Gawuna, ka aiko da Dr. Abdullahi Umar Ganduje saƙo akan batun ana ma kuskunda ba a baka mukami ba, yaranka kullum karatun da suke kenan. Kuma mun karɓi saƙon, kuma za mu faɗa ma da yaran da kake ji. Kalmar da za mu faɗa ma, kar ka manta ran da aka baka takarar gwamna a jihar Kano baka cancanta ka zama gwamna ba. Ran da aka baka tikitin takara ba kai ya kamata a bawa ba. Mun to daga G7 da Sanata Barau Jibrin, kamata mai girma gwamnan jihar Kano lokacin tsoho Abdullahi Umar Ganduje ya bawa Sanata Barau Jibrin takarar gwamna, amma sai mai girma tsohon gwamna ya ce a'a, idan ba a ba Sanata Barau ba, Murtala Sule Garo ya fi ka cancanta ya zama ɗan takarar gwamna.
To amma Rinji mataimakin gwamna ne, a ce mataimakin gwamna bai cancanta ya zama gwamna ba a wannan lokaci.
Ai ina kai ka gabar, za mu zo wannan gabar. Murtala ya fi cancanta ya zama ɗan takarar gwamna a jihar Kano, amma Murtala ma aka yi watsi da shi. To mu fa bari mu faɗa wa duk wani ɗan jihar Kano, Nasiru Yusuf Gawuna ba mun yi shi ba ne dan karan kansa, mun yi shi dan darajar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, dan darajar Sanata Barau, dan Murtala Sule Garo. Saboda waɗannan mutanen muka yi Nasiru Yusuf Gawuna. Ba mu Nasiru Yusuf Gawuna ba dan a karan kanshi a ƙashin kansa, mun yi sa dan waɗansu mutane. Don haka Nasiru Yusuf Gawuna, tun da Sallahu ka aiko ka ce ana ma kuskunda a mukami, bari mu ma tambaya. Abinda muke neman ba'asi, yaƙin neman zaɓe da aka yi, an shiga local government 44, wasu an je wasu ba a je ba. Ka ba da kiyasin ma ka ce an je local government 24. To Nasiru Yusuf Gawuna, kalmar da za mu faɗa ma, ko a iyanan Abdullahi Umar Ganduje ma gata, bai kamata a ce kai ne gwamna, ɗan takarar gwamna a jihar Kano ba, ya ɗauki tikitin ya baka. Fom ɗin nan naira miliyan 50 aka sayar da shi a jam'iyyar APC. Nasiru Yusuf Gawuna bai kawo naira 10 tashi ba. Siyo mai fom aka kawo mai. Kuɗin yaƙin neman zaɓe a jihar Kano tattara su aka haɗa su. Shin tambayar da muke yi ma har yanzu, ina ba a sun kuɗin yaƙin neman zaɓe? Shi yasa bari mu faɗa muku irin yaren da kuke ji. Na rantse da Allah, in da rai da lafiya, 2027 ba za mu yi Nasiru Yusuf Gawuna ba a matsayin ɗan takarar gwamna. Murtala ko Sanata Barau zami. A cikin mutum biyun nan mutum ɗaya zami, saboda mutanen nan akwai wata nufaƙa a ransu. Tunda har za ku iya aiko da jagoran jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje maganar ku nuna ku kuna da wani ba'asin tambaya akan wani kuskunda akan zancen ku, to za mu gaya muku.
Amma wannan ba a ce ku sharri ne kuke musu da yarfa irin na siyasa ba, a ina aka yi haka?
Wannan karatun da muke yi karatu ne na da ya fito janu wanda Nasiru Yusuf Gawuna ya aiko da yaran shi su faɗa wa Abdullahi Umar Ganduje, ai ta bakin yaransa su faɗa wa Abdullahi Umar Ganduje ba a ba su mukami ba.
Shine a ina kuka ta bakin wa? An ce fa wannan ƙoƙari kuke kawai sai kun kawo rabuwar kai a jam'iyyar taku ta APC.
Mu ba rabuwar kai mu kawo ba, muna gaya musu 2027 Nasiru Yusuf Gawuna ya sani mazaɓar shi ta Nasarawa wallahi sai dai ciyaman, saboda majalisar tarayya Nasiru Al'amad ne, majalisar jiha BBD ne, sanata kuma AA Zaura za a yi. Ka ga maganar ka ce Nasiru Yusuf Gawuna da takarar gwamna an gama, kuma takarar gwamna ko
Barau. Ina ku ji wannan magana da kuka zo kuna ta yama ɗiɗi akai?
Ta bakin yaransa muka jiyo, yaransa ne suka zo da zance.
Shi aka yi haka su
Ai idan ka ga yaron ka idan ya zo da zance ɗaya, biyu, uku, Baka taka mai birki ba. Ka ga magana da
Kullun yaransa cikin yawan Dr. Abdullahi Ganduje suke.
A'a, yaran Nasiru Yusuf Gawuna sun kawo saƙo sun ce ba a ba su mukami ba. To kuma muna faɗa muku mukami ba a baku shi ba, kun faɗa ko? To za ku ji zancen da muke so mu gaya muku. 2027 ni a karan kaina ƙuri'ar da na kawo Nasiru Gawuna bai kawo ta ba. Akwatinsa da ƙirin in kawo ƙuri'a 99, NNPP ta samu ƙuri'a 1. Ni kuma akwatita na kawo mai ƙuri'a 256, NNPP ta kawo 258. Da ƙuri'a 5 ne ko 6 NNPP ta fi ni. Shi ta yaya ya zo wannan gabar mu je mu mai wannan ƙoƙarin, shi ta yaya zai ƙare a ƙuri'a 100? Jam'iyyar APC fa ba a zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna ba dan karan kansa, an zaɓe shi ne darajar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, darajar Murtala, darajar shi Sanata Barau aka zaɓe shi. Wallahi idan ta Nasiru Yusuf Gawuna ne, jam'iyyar APC sai ta watse, saboda ba za a yi shi ba.
Kada a ce domin kuna son ku koma wani ɓangaren shi yasa kuka bijiro da wannan abun ku yi farraƙo a cikin jam'iyya.
Mu jam'iyyar APC ai mun faɗa yaransa tun sanda suke ta maganganu, muka ce ku dakata, a daina, a zo a haɗa kai. To amma tun da sun fi gane irin wannan yaren inda rai da lafiya 2027 a tsaga jam'iyya, kowa ya tafi gidan ubansa kuma kowa ya je inda zai yi. Amma maganar takarar gwamna a Nasiru Yusuf Gawuna, ka shirya ka sa a ranka ka gama. Kuma wallahi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu za mu gaya ma, idan ka ba Nasiru Yusuf Gawuna kujerar matsayi a gwamnati, a kunshin gwamnatin tarayya, kuma muna kira ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka ji da kunnanka, idan ka yadda ka ji labarin za a bawa Nasiru Yusuf Gawuna kujerar matsayi, baka jawo nin ba, baka yi maganar kada a bashi ba, kuma baka ba da sharaɗi ba, billahi azimu idan muka ga sunan Nasiru Yusuf Gawuna a kunshin gwamnatin tarayya, sai mun fito da jama'a bila adadin mun yi zanga-zangar lumana ta nuna ƙin jinin a bashi akan kujerar mulki ko kuma kujerar yaƙin neman zaɓe.
Amma duk irin ƙoƙarin da ya yi a wannan jam'iyya, don an bashi wani mukami a ce bai cancanta.
idan ka kawo Wani ƙoƙari? Mutumin da ya faɗa a ƙaramar hukumar Nasarawa, mutumin da ya faɗa a mazaɓar Gawuna, ka faɗa a gabaki ɗaya gidanka ma ka gama, an gama da kai. Murtala sai da ya je ya kawo yankinsa Kano ta Arewa da shi da Sanata Barau, suka je suka ungurgum da shi da Abdullahi Umar Ganduje suka kawo shi. Mai isa a Kano Central bai kata ba. Ai abu ne na kunya ma. Shi yasa Nasiru Yusuf Gawuna maganar a sake ɗaukar takarar gwamna a baka, duk wanda ya ce za a ba Nasiru Yusuf Gawuna takarar gwamna, muna ji muna gani za su ga irin yaƙin su kuru da zamu yaƙi na cikin gida, zamu mu yaƙe shi, tunda tsari ne ake, tsari ne wanda ba shi da fasali. Ai da bayan an yi hukunci an gama komai, mu muka dawo muka ce Allah ala mana rayuwa 2027 mu dawo mu sake yin Nasirin da Murtala. To yanzu mun ce ba za mu yi Nasiru ba, Murtala za mu yi ko Sanata Barau, ɗayan su ya takarar gwamna, ɗaya tafiya takarar sanata.
Amma wasu suna ganin ya yi rawar gani a lokacin da ake wannan takara, kuma da a ce za ku canza layi za a iya samun tuntuɓe.
Ba wani tuntuɓe da za a samu. Ai ka bar Nasiru Gawuna ma a matsayin takara shine yanzu da ka ɗauki kujerar gwamnatin tarayya ka ba Nasiru, gwara ka ɗauki Murtala ka bashi. Murtala idan ka ɗauki kujera ta gwamnatin tarayya ka bashi, 'yan siyasa ka bawa, mutane ka bawa, jama'a ka bawa, wanda za a taimakawa. Idan kuwa ka ba Nasiru Yusuf Gawuna kujera ta mukami, iya 'yan gidansu 'yan tsiraru wanda ba su kai mutum 50 ba ko mutum 100, su kaɗai ka ba kujera, kuma su kaɗai za su ci amfanin kujera. Mu kuma ana ita kuma siyasa ana buɗa ta ne. Yasa Asiwaju mun gaya maka, duk wanda zaka ba mukami ka duba, ka tafi yankinsa, ka je ka gani yana ma iya cin zaɓe a yankinsa, mutumin da mazaɓar Gawuna takan zama mai wahala. Kuma tambayar da muke so mu gaya ma, muna so ku ba mu amsar, shin yaya aka da kuɗin yaƙin neman zaɓe? Duk ƙoƙarin da Abdullahi Umar Ganduje ma, babu irin suturar da Abdullahi Umar Ganduje bai gama ma ba. Mutumin da a ɗauki takara su kutum da guda a baka ba tare da ka kawo ₦10 ba, sai dai a bauta ma da kuɗinka, sai dai a bauta ma da kuɗin jam'iyya, kuma a taimake ka da tsarin jam'iyya. An ɗauki fom ɗin nan siya ma akai, yaƙin neman zaɓen nan zuwa akai ma, ba wani abu da kai wa kanka. Duk a gama ma jama'a su gama ma wahala, babu wanda ka zo ka ce ka gode, sai yaran ku za ku aiko kuna ga jagoran jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje magana.
Kada a ce fa don kun ci moriyar ganga ne.
Mu ba wani mun ci moriyar ganga, mun gama. Da aka gama yaƙin neman zaɓe, duk 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓe wa aka kirawo aka ba ₦10? A ƙa'ida kuma kuɗin ragowar yaƙin neman zaɓe fito da su ake, wa aka tura wa su kuma ina aka kai su? Shine abin tambayar. Idan an ajiye su ne 2027, to Nasiru Gawuna sai dai tafi takarar ciyama, takarar ƙaramar hukuma, saboda ƙaramar hukuma daga gani bai gama har yanzu gyaran ƙaramar hukumarsa ba, ballantana ya taho waje. Shi sa Nasiru Yusuf Gawuna ya sani da shi da yaransa, kun taro rigimar da Allah ne kadai zai tsallakar da ku. Ba mu za ku ga Abdullahi Umar Ganduje za ku ga magana, ana ji ana gani a jihar Kano za ku ga Abdullahi Umar Ganduje magana, sai dai kowa ya tattara ya koma gidan ubansa. 2027 idan Allah ya ara mana rayuwa, Da tsawon kwana, Sanata Barau Jibrin ko Murtala Sule Garo su za mu yi a takarar gwamna, ɗaya takarar gwamna, ɗaya tafiya sanatan Kano ta Arewa. Amma ba za mu yi Nasiru Yusuf Gawuna ba a matsayin ɗan takarar gwamna. Dole mu kawo sauyi a jam'iyyar APC. Irin su Nasiru Yusuf Gawuna ne addu'ar da muka ta yi, muka ta addu'ar duk wanda yake ba mu matsala a jam'iyyar APC, Allah ka fitar mana da shi. Gashi nan yanzu Allah ya fara nuna mana irin su. Irin su ne, irin su Nasiru Yusuf Gawuna tare da yaran su ne matsalar. To dole sai mun tattara yaran Nasiru Yusuf Gawuna, mun kada su waje, sannan mu dawo mu sake sabuwar structure. Amma ba zai abin da zan karkare, muna kira ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu, muna roƙonka da Allah da Annabi, idan ka ga sunan Nasiru Yusuf Gawuna ko kuma jami'an gwamnatin tarayya, idan kuka ga sunan Nasiru Yusuf Gawuna kunshin gwamnatin tarayya, ko kuma kuka ga an kawo takarda sunan shi ne a jiki ana so a bashi mukami, ku yi fatali da takardar, kai ma a bata ta ƙarasa gaban Asiwaju. Idan kuma Asiwaju ta ƙarasa gaban ka, ka sa a je a zubo ma tsire a cikinta ka ci, saboda tsiren sai ya fi ma amfani. Idan ka ba wa Nasiru Yusuf Gawuna wannan kujerar, ka ɗauko kan ruwan dafa kanka ne, saboda Nasiru Yusuf Gawuna ba zai iya ciyo ma mazaɓarsa ba, ballantana ya ciyo ma local government ɗinsa, ballantana jihar Kano da kake magana kake nema ya zo ya ciyo ma ita. 2027 duk ɗan Kano ya shirya ya jira, idan da rai da lafiya za mu ɗauko tallan Murtala ko Sanata Barau Jibrin. Nasiru Yusuf Gawuna duk wanda zai tallansa ya tallansa a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, saboda na gaya ma lissafi ya zo daidai. Kano ta tsakiya muna da AA Zaura, ƙaramar hukumar Nasara muna da Nasiru Al'amad, majalisar jiha muna da BBD. Kaga ciyaman ne kaɗai ba mu da shi tunda mun sallama Aramfosu. Ciyaman shi Nasiru Yusuf Gawuna zai zo ya sake gyara shi da jama'arsa. Shine sakonmu na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano. Kuma muna kira ga al'ummar jihar Kano su taiwa Sanata Barau da Murtala Sule Garo addu'a, amma Nasiru Yusuf Gawuna a rabu da tsarinsa. 2027 a jira a ga yacce za mu kare shi.